نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا ɗaya ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 18 ga watan biyu shekara ta 2026. Barkanmu da shan ruwa, barkanmu da sake dawowa nan bayan magariba domin mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan makaranta mai girma mai daraja. Allah ya ƙara mata girma da daraja da albarka.
Amin.
Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Nur. Mun tsaya daidai aya ta 61. Za mu tashi kan aya ta 62. Allah ta'ala ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli. Allah ya ce muminai kawai waɗanda ake ce mu masu imani su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzon shi. Ma'ana duk mai wanda ya yarda da Allah da manzo to shine mumini. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Muna ganewa ku? Wanda ake ce ma mumini ko muminai su ne waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah da manzon shi. Wa idza kanu ma'ahu, idan suka kasance tare da shi manzon da suka yi imani din, ala amrin jami'in, akan wani al'amari wanda yake mai tattara kowa da kowa, ma'ana kaman aikin gayya, lam yadhhabu, ba za su tafi su bar manzon nan ba, hatta yasta'dhinu, har sai sun nemi izinin shi. Innal ladina yastadhinuka, Allah ce lalle waɗanda suke neman izininka, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, waɗanda suke neman izininka idan suna da wata larura bisa aiki da ake yi, Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da manzon shi. Fa idza stadhanuka li ba'd sha'nihim, to idan suka neme ka, suka nemi izininka saboda wani sha'ani da ke gare su, fa'adhan liman shi'ta minhu, ka ba da izini ga wanda ka so daga cikinsu. Wastaghfir lahumullah, kuma ka roƙa musu Allah subhanahu wataala gafara. Inna Allah ghafurun rahim, lalle Allah subhanahu wataala mai yawan gafara ne kuma Allah mai yawan rahama ne. Wato wannan aya mai girma a cikin ta Allah subhanahu wataala koyarwa da karantarwa ce yake ma bayin shi masu imani, cewa idan suka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani al'amari mai tattarowa, ai wani al'amari wanda yake yana daga cikin larura, yana daga cikin amfanin wannan al'amarin an wato su kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Ma'ana abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba ya iyawa sai tare da su, kamar yaƙi. A ga yaƙi mutum bayan ya shi kadai, dole sai da komandodin yaƙi da sojoji waɗanda za a yi yaƙin tare da su. Kamar shawara, shawara ita ma ba mutum guda ke yin ta ba, ko ba haka ba? Yawa shawara akalla a yi ta da mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar. Kaga ita ma wannan dole ne sai da jama'a. To idan wato irin wannan al'amari ya haɗa su, ko jihadi ko shawara ko wani aiki daga cikin ayyukan da muminai za su haɗa a ciki su yi tarayya da juna, to lalle amfanin wannan kasancewarsu jagoransu, shugabansu, Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to yana hukunta su tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar su rabu da shi. To wanda ya imani da Allah da manzon shi, Allah yana ba da labari inda imanin shi na gaskiya ne, ba zai tahi ya bar manzon Allah ba saboda wani al'amari daga cikin al'amurra, ba zai koma wurin iyalin shi ba, ba zai je biya bukatun shi ba, ya bar wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mun girman buƙatar tashi, sai da izinin manzon Allah ko kuma da izinin wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan manzon Allah. Saboda haka kenan a nan Allah subhanahu wataala ya nuna mai imani, cikar imanin shi da Allah da manzon shi, in yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ya gusa daga wurin manzon Allah sai in manzon Allah ya bashi izini. Shine cikar imanin. Kuma Allah ta'ala ya yi musu yabo akan haka su waɗannan masu imani din, akan wannan aikin nasu da kuma ladabinsu tare da manzon shi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wani wanda ya tsaya na'ibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaman waɗanda suka zo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shugabannin musulunci dai, waɗanda suke jagoranta al'umma a cikin al'amuran addini da kuma ƙasa. To idan ana aikin gayya tare, to cikan ladabi ne kakka gusa, kakka rabu da wurin da ake wannan aiki na gayya ko ana wani taro, to sai ka nemi izinin shugaba. Addininmu addini ne ɗan biyayya, akwai ladabi da biyayya, yana koyar da mu ɗabi'u masu kyau. Addinin ba addini ne da yake karantar da mu mugayen halaye ko mugayen ɗabi'u ba. Babba ba shi girma ake, wannan babban yana kare ma wasu abubuwa da yawa da izinin Allah. To saboda haka girmama shi kake yana da amfani a cikin rayuwarka. Kuma wannan shine tsari. Amma aka ce kawai haka muke kara zubi, kawai haka muke, kowa shugaban kanshi ne, kowa ya abin da ya ga dama, to dole mu samu matsala cikin rayuwarmu. Yasa Allah ya ce innal ladhina yasta'dinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli. Lalle waɗanda suke neman izininka, Allah ya ce to lalle waɗannan su ne waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan mutane da Allah ta'ala ya ce su nemi izinin Annabi alaihi salatu wassalam, shin malamai suka yi tambaya, shin manzala zai masu izinin ko zai hana su? Wasu malamai suka ce izinin yana da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, ya kasance wani sha'ani ne daga cikin sha'aninsu, wani lamari ne daga cikin lamuransu su masu imanin, wani aiki ne mai mahimmanci daga cikin ayyukansu masu mahimmanci, ba wai haka kawai ba. Saboda ka gaji da wurin ka ce kana neman izini akwai inda za ka, kuma alhali ba inda za ka. Saboda ka duk wanda ya nemi izinin ya bar wurin baya da wani uzuri, to ba mai izini, domin baya da wani aiki da ya kai muhimmanci wannan aiki na karuwa al'umma, aiki ne na karuwa addinin musulunci. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ga dama ya masa izini, to sai ya masa izini, kamar yadda Allah ya ce fa idza stadhanuka li ba'd shanihim fa'dhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullah. Inna Allah ta'ala ya ce haka, idan suka nemi izininka saboda suna da wasu al'amurra, to wanda ka ga dama cikinsu ka baya izini ya tafi. Kaga sai manzo Allah ya so kenan, in bai so ba shi kenan. Ma'ana dai wannan aya mai girma a cikin ta Allah subhanahu wataala yana bayyana cewa mumini ya san girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya biyo baya da wannan aya cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kada ku maida kiran da kuke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakaninku kamar yadda kuke kiran sashenku. Ma'ana kar ku kira manzala da yadda kuke kiran ɗiyanku da magajiyanku da ƙannanku da abokanku da mutanen gari. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar kowa yake ba. Saboda kana kiran wani abokinka Mamman, wani Ibrahim, Ka kwala mai kira kawai ba matsala, abokinka ne, ko wanka ne ko kananka ne ko. Amma annabi, kamar yadda baka kiran babanka da sunan shi ka ce wane ko? Saboda mi ba kai? Saboda girmamawa. To annabi ya fi shi girma. Girman shi da annabi kamar tsakanin sama da ƙasa ne, tserewa girman. Kasa wanda ke nan ƙasa ba zai cimma wanda ke sama ba har abada, ko shekara nawa zai. Saboda babu wani abu da mutum zai wanda za ya cimma girman annabi sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda baka kiran inna da baba da sunansu da aka zana musu, to manzala ya fi su dacewa da a kira shi da sunan shi karara. Sai dai ka kira shi da suna na girmamawa, ya Rasulallah, ya nabi Allah, haka, ya annabin Allah, ya ma'aikin Allah, haka ake kiran shi. Kuma ƙasa ƙasa za ka yi da murya, ba ɗaga ba kururuwa za ka yi ba, in ka san abin da kake yi. To da haka Allah ta'ala cikin girmamawa da za a yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka a kira shi da yadda ake kiran sauran mutane. Ana faɗin sunan manzo Allah ne a babin ana ba da labarin sunan shi, amma kawai baka cewa Muhammadu ya ce. Aba, ina girmamawa take ciki? Kuma kana nufin manzo Allah, kana nufin wanda ya kowa girma kake cewa Muhammadu ya ce? Ba haka. Amma kana iya faɗin sunan shi, Muhammadu dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim dan duka ita faɗi, saboda kana ba da labarin yadda yake. Amma in za ka faɗi saƙon shi, to sai ka ce annabi ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce kar ku yi haka nan, kar ku kira annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda kuke kiran sashen ku da junanku. Sai Allah ya ce qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Lalle Allah ta'ala ya san waɗanda suke sulalewa cikin ku su tsere su gudu, wanda ba sai na nemi izini ba, kawai sai dai a gaba nan. Allah ya san su ai. Tunda Allah ta'ala ya yabi masu imani da Allah da manzon shi cewa ga yadda ɗabi'unsu suke in suna tare da manzala ana aiki, ba za su tafi ba har sai sun nemi izinin annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ta'ala ya tsoratar da wanda baya neman izinin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake tafiya ba tare da neman izini ba. To koda yana ganin shi ya sulale ya tahe shi ba a sani ba, to mutane ne ba sani ba, amma Allah ya sani. Wannan ban tsoro ne Allah ya. Allah ya ce duk waɗanda suke tserewa su gudu daga aikin taro da ake yi, in suna ganin ba wanda ya ga gudun su, to mahaliccin su yana kallon su. Kamar kai ne ka kira mutum ka ce wani ka ba a hankali ba, duk na san abin da kake. Ka bi sannu sannu. Yaya mutum ne kake aiki cikin duke shi, kana ta facaka, kana ta wadaka, kana ta yadda ka ga dama. Ya kira ka ya ce wani ka ba harkokin nan a hankali ba, duk shagalin da kake duk na sani. To yaya? Kaga dole ka rage ko? Yawwa. In kullum sai ka je ka ɗauki zabo wani wuri haka nan kawai saboda isa, ba ma kacin shi. To gobe mai zaɓen ya ce ya Alhaji, ka ce ina zuwa, an gano ne ina zuwa. Ko ba haka ba ne? Mutum da an ce da abin da kake an sani ba. To mutum ma yama haka ka shiga cikin hayyacinka, ballantana mahalicinka Allah. To waɗanda suke sulaliya su gudu ba tare da an sani ba, Allah ta'ala ya ce ya san lokacin gudunsu. Sai Allah ta'ala ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba ma umarnin manzo Allah su ji tsoro. Mana waɗanda suke tafiyar su ba tare da sun nemi izinin manzo Allah ba, su kiyaye an tusibahum fitna, fitina ta same su. Ya fitina ta samu mutum cikin addinin shi, ko ba haka ba, saboda bai imani da manzan Allah ba, ko kuma yana wargi da imanin shi da manzan Allah, abin da yake na girmamawa na Daratawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi shi ba, kaga fitina sai ta same shi. Me fitina a nan wurin? Shine shirka da sharri. In muka bi manzo Allah ba, sai ka je ka zama mushriki, sai ka ba da cikin sharri. Shi ko manzo Allah biye shi shine alheri, zama da shi shine albarka, shine ci gaba, shine karuwa. Rabuwa da manzo Allah shine ƙarshen asara. Rishin ladabi da biyayya da girmamawa. Kai, Allah ya aiko shi ne litu'azziruhu, dan ku girmama shi. Cikin abubuwan da Allah ya koma manzo Allah dan su, dan ka san girman shi. San ba kowace magana za ka yaba mashi ba, ba kowane irin magana za ka yi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana ake mai ta girmamawa. Kamar yadda ba za ka yi ma Allah magana ta cin mutunci ba, to ba a manzo Allah haka nan. Allah ya gwama biyayya shi da manzo Allah wuri guda. Wani wuri ma sai da ya faɗi biyayya ta manzo Allah sannan ya kawo tashi, don ya nuna ma wajabcin ladabi da biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ka yi biyayya, ka girmama shi. In ka ji sunan shi, ka yi mai salati. In ka tashi da safe, ka mai salati. In ka yi marici, ka mai salati. Ka ji san manzo Allah ya mamaye maka zuciya. Ka ji kamna Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ta canye ma rayuwa gaba ɗaya. Kuma cikin ladabi za ka zanki magana game da shi, cikin girmamawa, saboda mai girma ne. Bayan Allah babu mai girma kamar shi. Saboda bai kamata ka saki harshen ka ba ka zanki faɗin maganganu game da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. In kai haka nan ba kai daidai ba. Allah ya kiyaye. Aw yusibahum adabun alim. Waɗanda suke saba ma umarnin manzon Allah su kiyaye ka azaba mai raɗaɗi ta zo ta same su. Saboda mi? Saboda sun kauce ma hanyar Annabi. Manzo Allah ya sa sun ƙi. Manzo Allah ya ce su bari, sun ƙi bari. Manzo Allah ya ce su tsaya nan, sun ƙi tsayawa, sun wuce. To in suka mutu, kaga da umarnin da Annabi ya ba su ba su yi aiki da shi ba, ina za su tafiya? Wuta. Allah ya kiyaye. Sai Allah ta'ala ya ce ala inna lillahi ma fi samawati wal ard. Ku saurara ya ku mutane, lalle duk abin da yake cikin sammai, duk abin da yake cikin kasai na Allah ne. Ma'ana mulkin Allah ne, kayan Allah ne. Abin da ke cikin sama tun daga ta farko har ta bakwai, ƙasa har ta bakwai, duka duk abin da ke cikin su na Allah ne, kuma bayan Allah ne dukkansu. Kuma Allah ta'ala shine ke juya su yadda ya ga dama. Kuna ganewa ko? Yawwa. Allah ne ke sarrafa su yadda ya ga dama, saboda kayan shi ne. Ai kaga kai ma kuɗinka yadda ka ga dama kake mi. Yawwa. Kaga dama yau ta yi daɗi ka ce shagali za kai, gobe kuma ba ta yi daɗi ba ka ce ba shagali, tsuke aljihu za kai. Akwai wanda ya sai ma magana saboda mi? Saboda kayanka ne. Yawwa. To kai ma kai ballantana Allah wanda da kai da kuɗin naka duka naye ne. Zaka duniya gaba ɗayanta da abin da ke ciki duka na Allah ne. Da motoci da motuna da gidaje da kuɗaɗe da kamfanoni da jiragen sama da na ƙasa da na ruwa, komi da komi duk na Allah ne. Kuma Allah ne ke ba wanda ya ga dama su, kuma ya karɓe su lokacin da ya ga dama daga wanda ya so. To kuma Allah yana da hukunci guda biyu, yana da hukunci na kaddara, yana da hukunci na shari'a. Hukunci na kaddara shine Allah ta'ala ya kawo mana sanyi muna cikin zafi, ya kawo mana zafi muna cikin sanyi, ya kawo mana ƙura ba mu da ita, ya kawo mana hazo babu shi. Duka wannan hukunci ne na kaddaran Allah subhanahu wata'ala. To yadda Allah ya ga dama yake yi. Wannan sanyin da Allah ya maido mamu, ko muna so ko ba mu so sai an yi shi. Ballantana ma muna so. Da kusan kowa ya mara ba, kowa ya ji daɗin azumi. Amma da an yi shi irin zahin da aka yi waccan shekaran jiyan, ya kake shi? Amma daidai yadda Allah ya daidai ne. Duk abin da Allah ya yi, in ya bar mu zahin ma daidai ne, kuma in ya kawo mana sanyin da muke son ma daidai ne. Shi dai abin da ya ga dama yake, ba abin da muke so ba. Kuma yana mamu ne saboda amfanin kanmu.
In ka ga ya kawo mana zahi mai tsanani, saboda zai amfane mu. In ka kawo mana sanyi mai tsanani ko matsakaici, shi ma dan zai amfane mu. Allah bai abu dan ya azabtar da mu kawai haka nan, yana yi ne saboda muna buƙatan abun. Allah ya kara mana imani. Allah ya ce qad ya'lamu ma antum alai, duk abin da kuke akan shi ba Allah ya sani. Ma'ana Allah ta'ala ilimin shi ya zagaye da duk abin da kake cikin shi, na alkhairi ko na sharri, mai kyau ko mara kyau, duk abin da kake yi Allah ya san abin da kake yi. Abin da kake yi da sahi, da rana, da yamma, da daddare, Allah ya sani. Mai kyau ne ko mara kyau, ɗan kaɗan kake ko mai yawa, duka Allah ya sani. Tun bai halice ka bai san dama sai ka yi wannan abubuwan, ballantana an same ka ɗin dada. Kuma Allah ya san dukkanin ayyukanmu gaba ɗaya. Kuma Allah subhanahu wataala ya kilge mu aikin mu gaba ɗaya. Abin da za mu yi Allah ya lissafa guda nawa za mu yi, kowa cikin mu. Kuma tun ba yi mu ba Allah ya riga ya rubuta abin. Manzo Allah ya ce awwal ma khalaqa Allahu al-qalam. Farko abin da Allah ya halitta shine alƙalami. Da Allah ya halitta alƙalami sai Allah ya ce mai uktub. Allah ya ce mai kai rubutu. Alƙalami ya ce wa madha aktubu, me za ni rubutawa? Allah subhanahu wataala ya ce in rubutun abin da zai faruwa har zuwa tashin alkiyama, tun daga yanzu har a tashin alkiyama. Ta alƙalami ya gudana da abin da zai gudana har zuwa tashin alkiyama, shikenan, babu ƙari babu ragi. Sa'annan kuma gashi mala'iku suna ta rubuta da abin da kake, mala'iku na rubuta maka. Ko wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. Allah ya ce akan ku akwai masu tsaro, masu daraja, masu rubutu, sun san duk abin da kuke aikatawa. Wata aya Allah subhanahu wataala ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atida. Ba wani lafazi da mutum za ya faɗa na magana face a wurin mutum akwai mai tsaro wanda yake mahalarci. Raka kana nan tare da mala'ika, da maka da hagu suna nan tare da kai, mai rubuta alkhairi da mai rubuta sharri, mai rubuta abin kirki da mai rubuta abin banza suna nan tare da kai. In kayi na ƙwarai a rubuta, in kayi na banza, an ce in kayi na banza mala'ikan da ke rubuta na ƙwarai yana ce ma mai rubuta na banza tsaya, shi ne shugaban mai rubuta mugun aiki ɗin. Sai ya ce tsaya tsaya, kakka rubuta, bari ka gani ko ya tuba, saurara mashi. Aka ɗauki lokaci ya ce rubuta nan bai da niyyar tuba, bai koda na sanin aikata wannan mugun aikin ba, ƙyale shi kawai rubuta, in kuma ka tuba shi kenan, saboda rahama Allah. Amma alheri ba a cewa ka a rubuta, ba a cewa a dan saurara a gani ko ba dan muye ba, saboda rahama Allah. Ko kuma tsaya ka gani ko yana iya aikata abin da zai bata mai wannan mai kyan, bari duk ba ai kawai ido rihe za a rubuta. Amma mara kyawu sai a ce a dan saurara. To da haka Allah subhanahu wataala da abin da muke akan shi yana sane da shi. Wa yawma yurja'una ilayhi, Allah ta'ala ce kuma ka tuna ranar da za a mai da mutane zuwa ga Allah. Wace rana ce wannan? Rana alkiyama. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya ce ku kiyaye wata rana, ku kiyaye ta wadda za gaba dai za a maida ku wurin Allah. Saboda haka kenan mu tuna wannan rana da za mu yi tsayuwa gaban Allah subhanahu wataala domin Allah ya mana sakayya. Mu tuna wannan rana, mu zangi tuna ta kullum. Fa yunabbihum bima amilu, sai Allah ta'ala ya ba su labarin duk abin da suka aikata gaba ɗaya. Amma raskwana duk abin da ka yi, Tun daga farkon balagarka har zuwa mutuwarka, duk za a baka labarin kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, mai kyawu da mara kyawu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata mugun aiki ko aikin alkhairi dan kaɗan, sai mutum ya gan shi, sai an baka labarin shi, kuma za ka gani cikin littafinka. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata mugun aiki komin kankantar shi, sai ya gane shi ranar alkiyama, in dai bai tuba ba. To da haka da abin da muka yi za a ba mu labari, a gwada mana shi, dukkan ayyukan mu gaba ɗaya, ƙanana da manya. Kuma za a ba mu labari, labari wanda ya daidai da abin da ya faru daga wurinmu, ba ƙari ba rage. Domin Allah ta'ala bai yin runtu, bai ƙara maka. Ko mummunin aikin da kai, Allah ba zai ƙara maka ba, saboda Allah cikakken adali ne. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Allah ta'ala bai rage ma mutane daidai girman ƙwayar zarra, kuma bai ƙara masa haka nan. Wa in taku hasanatan yudha'ifha. Idan aikin mutum ya zama to aiki mai kyawu ne, to Allah sai ya linka. Wa yuti min ladunhu ajran azima, kuma sai Allah ya ba da lada mai girma daga wurin shi. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Allah bai zaluntar mutane da komi, sai dai mutane su ne suke zaluntar kansu, amma shi Allah adali ne. Allah ya ce wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Duk wanda ya aikata aiki mai kyau alhali mai imani ne shi, to bai tsoron zalunci kuma bai tsoron a rushe mai aiki. Ana in kai aikin da Allah yake so kai shi daidai, to Allah zai baka lada daidai, ba za a rage ba ba. Kuma matuƙar dai baka yi abin da za a rushe ma aikinka ba, to aikinka yana nan tsare, ranar alkiyama za a baka abinka. Kaji da haka kenan Allah zai ba mu labari wannan rana, kuma Allah zai sa gaɓoɓinmu su ba da shaida a cikin wannan ranai. Idanunka da kunnuwanka da bakinka da hannuwanka da ƙafafunka duk za su ba da shaida. Hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Allah subhanahu wataala ce ana nan kore da mutane har lokacin da suka zo, Allah ta'ala ce sai jinsu da ganinsu da su duk ta ba da shaida a kansu abin da suka aikata. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Allah ta'ala ce ranar da harshen su zai ba da shaida, sa'an nan kuma hannuwansu ma su ba da shaida da ƙafafuwansu game da abin da suke aikata. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya ce a yau za mu rufe masu bakunansu, hannuwansu da ƙafafuwansu za su ba da shaida abin da suke aikatawa. To dole yana daga cikin cikan labarin da Allah subhanahu wataala zai baka na aikin da kai a rayuwarka ta duniya. To Allah ta'ala ya ce fa yunabbihum bima amilu, sai Allah subhanahu wataala ya ba su labari game da abin da suka aikata. Wallahu bi kulli shay'in alim. Kuma Allah ta'ala masani ne game da dukkan komi. Babu wani abu da Allah subhanahu wataala bai sani ba. Allah ya san komi. Komi Allah ya san shi dalla dalla. Rayuwarka dalla dalla Allah subhanahu wataala ya santa. Amma ita dalla dalla a warware maka ita sanka sanka ɗaya bayan ɗaya. Ba abin da za a raguwa, domin shi ya halicce ka. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. In Allah da ya halitta ba ya san halittar shi ba. Kamar wannan waya ce da za ka kira wanda ya yi ta, wanda ya kera ta, Ka tambaye shi kamfani kaza yaya take, ya ma bayanin komi nata tun daga nan hannun zai ma bayani, ko ba haka ba? Dalla dalla zai gaya maka. Wuri kaza akwai waya mai dan kauri, wuri kaza akwai yar siririya, wuri kaza roba ce, wuri kaza wani dan karhi ne dan ƙarami, wuri kaza darma ce, duk ya gaya ma. Me yasa? Saboda shi yayi. Ballantana Allah wanda shi ya ba wanda ya kera waya ilimi. To da haka Allah masani ne game da komai, babu wani abu da yake boyuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya san farkon shi kuma ya san ƙarshen shi. Allah ya samu dace. Wanda muka faɗa daidai, sura ta ƙare. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada.
Amin.
Kuskuren da muka yi kuma Allah ka yahi mana.
Amin.
Wannan azumi da muka fara yau muka kai ɗaya, Allah ta'ala ka kai mu ranar da za mu ci yau 30 ba ɗaya ko 30 ke gare mu. Kuma Allah ka sa mu yi daidai.
Amin.
Allah ka sa mu riƙe girman shi da darajar wannan azumi.
Amin.
Mu kiyaye alhurmashi. Muna roƙon Allah ta'ala ka shahi mana hawayenmu, ka biya mana bukatunmu, kawo mana ƙarshen duk wahalhalinmu gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Mai zaman banza Allah ka bashi aiki.
Amin.
Mai aiki Allah ka tsare mai, ka sa mai albarka.
Amin.
Allah ka ba mu kasuwa mai albarka.
Amin.
Ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci.
Amin.
Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Allah ka ba ƙasarmu lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Allah ka kare mana ƙasarmu ya Allah.
Amin.
Daga sharrin masu sharri.
Amin.
Da makircin masu makirci, da hasadan masu hasada ya Allah.
Amin.
Allah ka kai ƙasarmu gaba ya Allah.
Amin.
Allah ka tilla ƙasarmu gaba ya Allah. Allah ka haɓaka ta, ka haɓaka tattalinta ya Allah.
Amin.
Ka haɓaka tattalin arzikinta ya Allah.
Amin.
Allah ka haɓaka 'yan ƙasarta ya Allah.
Amin.
Allah ka ba mu arziki da wadata, ka raba mu da yunwa da talauci ya Allah.
Amin.
Allah ka ba mu kyakkyawan ayyukan da za mu tarda ka cikin su ya Allah.
Amin.
Ka kare mu daga sharrurruka da mugayen ayyuka ya Allah.
Amin.
Matasanmu, samarinsu da 'yan matansu Allah ka shirya su ya Allah.
Amin.
Allah ka shiryar da su ya Allah.
Amin.
Ka ba su ilimin da zai kawo ma ƙasarmu da addininmu da al'ummar mu ci gaba ya Allah.
Amin.
Ka kare su daga mugayen ɗabi'u da halaye mara kyawu ya Allah.
Amin.
Waɗanda ba su da lafiya cikin mu Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Akwai tambaya ce? Kai. Malam yana ta addu'a. No? Na saki jiki yana ta addu'a. Bismillah.